Ta malam, sai tambaya ta biyu game da abin da ya shafi zanga-zanga ko kone-kone don nuna damuwa game da wannan halin da ake ciki. Me matsayin?
Zanga-zanga a musulunci, fitowa a fito kan tituna a nuna ƙin amincewa da wani abu na gwamnati ko wani abu na tsari na zamantakewan ɗan adam, malaman musulunci suna da amsa guda biyu ne a kai. Abin da nake cewa shine, kafin in bayar da amsa dole sai na baje kolin kowane ɓangare, sannan a ƙarshe in fitar da matsaya a kai. Ba haka kawai zan ce maka ya halatta ko in ce maka bai halatta ba. A wurin waɗansu malamai, zanga-zanga gaba ɗayanta kowace iri ce haramun ne, saboda lokacin manzan Allah sallallahu bai taɓa yin zanga-zanga ba, kuma lokacin sahabbansa ba a taɓa yin zanga-zanga ba. Kuma duk wannan abin da muke faɗa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna ƙarƙashin gwamnatocin waɗansu sun masa ba daidai ba, amma bai taɓa yin zanga-zanga ba. Kuma ya ce mana wa khairul huda huda Muhammad. Kuma mu musulmi komai namu Annabi ya koya mana, amma bai koya mana zanga-zanga ba. Sannan kuma suka ce wannan al'amari na musulmi, musamman ma maganar akan fushi kan manzan Allah, san abin da ya shafi addini ne. To duk abin da za ku yi ko akan addini dole ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. To haka sai suke irin wannan zanga-zanga a yanzu haka in particular akan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai halatta ba, saboda ba ta hanyar zanga-zanga sahabbai suka yi ba. In an taba Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaki Allah ya ce ayi. In ba za ku iya yaƙi ba, sai ku wani abin da za ku iya, amma zanga-zanga baya cikin options ɗin. Ana fahimta? Ƙari daga cikin dalilansu shine cewa in aka fara zanga-zanga yawanci ba ta ƙarewa lafiya, sai an yi abin da ba ita ce manufar zanga-zangar ba. To Allah ku ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku kai hannunku ga halaka ku da kanku. Sannan duk wanda ya kirkiro abin da ya jawo cuta, to zai ɗauki laifin cutar da kuma duk wanda ya cutar daga baya. In ka fara ka ce a yi, kana da control ɗin kafin a fara ne, amma baka da control ɗin bayan an fara. Sannan suka ce in ka dubi tarihi, zanga-zanga guda nawa ne da aka yi aka ci nasara, kuma abin da manufar da ta cimma guda nawa ne suka cimma? Waɗanda ba su cimma ba su suka fi yawa, waɗanda suka jawo asara su suka fi yawa, waɗanda ba a cimma ba su suka fi yawa, wanda suka jawo asara su suka fi yawa, amma wanda aka ci nasarar ɗan kaɗan ne in ma an samu. Wannan kaɗan kenan daga cikin dalilansu, banda da ayoyi da ake istinbadi ƙarƙashin su ko hadisai. Waɗansu malamai kuma suka ce a zanga-zanga ta halatta. Shi yasa za ga malamai ma da yawa sun jagoranci irin wannan wanda aka yi a waɗansu ƙasashen. Da farko suke cewa ba za ka iya abu kai kaɗanka ba, sai kun haɗu da mutane. Allah ku ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ku haɗu da ƴan uwanku saboda ku nuna nagarta, ku nuna tsoron Allah. Suke cewa daga cikin dalilan shine wannan zanga-zanga din asalinta abu ne na al'ada ba na addini ba. Abu kuwa na al'ada al'aslu fihi al-ibaha, bid'a ba ta shiga ciki. Al'aslu fihi al-ibaha, asalinsa shine ya halatta sai an samu dalilin da ya haramta. Don haka baka jira ka ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce maka ayi ko bai ce maka ayi ba, saboda asalinsa ba harka ce ta addini ba, harka ce ta al'ada, wanda mutanen al'adar ba sa jin wannan yaren sai wannan yaren, ba sa jin kowane yare sai wannan. In ba ta haka ba, ba yanda za a yi a gane mutum ya yi fushi a zamanin yanzu shine a fito da kwalaye a ga mutane su fito a ce kai, ashe mutane da yawa ma ba sa so. Kuna fahimta? Ashe musulmi sun yi fushi. Duk yanzu yan jaridu da gidaje da kafofin watsa labarai in suna ba da labari, daga sun ɗauko hotunan tarin musulmi sai su ce ashe musulmi sun fusata, saboda su a wurinsu wannan shine yaren da suke gane an fusata. Rubutu zalla baya sa su gane an fusata. Kuna fahimta? Sai suka ce kuma ka yi abin da duk zai kawo amfani, saboda wato hanyar da kuma natijar da za a samu ita take nuna ya halatta ko bai halatta ba. To duk bayan baje wannan, kaga zaka ji cewa kai, kowanne ma fa yana da dalili. Amma abin da ya kamata ka yi adalci shine sai ka dubi context ɗin garin da kake ba su fatawa. Yanzu mu a nan Najeriya, in za a yi zanga-zanga a Yaman ko za a yi a Pakistan ko za a yi a Iran da kuma in za a yi a Najeriya, iri ɗaya zai zamo? Irin yanayin mutanen Yaman da mutanen Iran Da mutanen Pakistan irin yanayin mutanen Najeriya ne? In ka zo za ka yi a Iran, za ka taro gaba ɗayansu mutanen ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, addini ɗaya, shi'a ɗaya, launi ɗaya, yare ɗaya, komi nasu iri ɗaya. In ka zo yi a Najeriya kuma, yare nawa za ka kira? Addini nawa? A cikin musulmin kace musulmin waɗanne? Duk waɗannan ƙasashen da nake faɗan, in an fito za ga iri ɗaya ne. Mu a Najeriya ana fitowan aka haɗu za mu fara a tsakaninmu ne kafin a je can. In aka zo rigima, in za a ɗauki tuta ma tukun da za a gaba su waye su riƙe tutar. Haka ne? Don haka in aka ce za a yi zanga-zanga, kana gani mu a wurinmu za ta iya cin nasara? To ana yin abu kuma in za a ci mai nasara ne. In kun san in kun yi zai jawo faɗuwa, me yasa za ku yi? Sannan in ka fara kace za ka yi zanga-zanga a Najeriya, waɗancan mutanen sun ci sun koshi ne ba? Sun ci sun koshi, za ga su karta malam, suna kabbara, suna gumi. Amma yadda kuka fito da yamma ƙarfe 3 na wani bai karya ba tun da safe, yana neman ina zai je, sai ya ganku, sai ya bi ku. Kana tsammani shi kabbara zai yi? In wancan ya yi kabbara ya ce a ƙona hoton Macron, wannan shi kuma ina yake so a sa wuta? Shagon Inyamuri. To sai zama faɗan da za a yi faɗa ne da zai sa yana so a je a ƙona shagon wannan saboda arne ne. Dama ba wata sallah yake ta kirki ba, da shi da wancan ɗin duk ɗaya ne. Amma yanzu tun da an tashi za a yi rigima, sai ya kabbara ya ce arne ne, sai a je a kashe shi. Su kuma kaga ba za su bar ku ba. In sun ji tsoro a nan sun bar ku, ƴan uwansu kuma a can fa, ga ƴan uwanku a tsakaninsu suna sallah, za su bar su? To wannan shi yasa a Najeriya a irin yadda muke ciki zanga-zanga ba ta halatta ba, saboda ba za ka taɓa iya control ɗin waɗannan abubuwan ba. Kuma kowace zanga-zanga a Najeriya an gwada ta ba ta yi nasara ba, kowace. Wannan dalilin ne yasa tsari na Ahlus Sunna a Najeriya, ban taɓa jin inda Ahlus Sunna suka shirya zanga-zanga ba. In kuma akwai, ku gaya mu. In ka ga zanga-zanga, to daga 'yan shi sai 'yan ɗa, su ne kare suke zanga-zanga. Amma ba za ka taɓa jin Ahlus Sunna wai sun zo zanga-zanga akan gwamnati ba ta yi kaza ba, ko akan ana murnan an yi kaza, ko ana farin cikin an yi kaza. Su ba ta zanga-zanga suke ba, sai dai a buɗe littafi a masallaci ana ambaton Allah, ana kabbara. A cikin masallaci muke nuna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karanta labarinsa a nitse, mu yi wa juna nasiha, a tashi a nitse, wanda ya ji daɗi ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za mu je kan titi a je a haɗu maza da mata a zo a ce nan ne za a nuna ana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu samu haka a wurin malaman Ahlus Sunna ba. Don haka ni a fahimta ta, zanga zanga a wannan lokaci ba ta halatta ba. Wallahu a'lam.
Jazakumullahu khairan. Sai tambaya.